Auzu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In wagatan mu duniya da lahira shine riƙe wannan addinin a bisa umarni yanda Allah ya bayar da kuma sallama ma manzana sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya kawo na aikace da umarninsa. Shine shugaban talikai, shi aka aika, ba mahalukin da aka aika shi manzo Allah shine fiyayyen halitta. Bayan mako annabawa ne aka tura su yanzu za su ƙarƙashin manzo Allah ne. Wannan shi na jinin wanda Allah ya yarda da shi. Saboda haka kara ruɗu da ficinan mutane su sa wasu waliye wanda za a ringa kunna doki da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shirme ne, wannan shirme ne. Ko tabi'i ma ba za a hada shi da wasu waliyan da aka kikiro yanzu ma, barantana sahabai, barantana shugaban talikai. Jama'a, a yi karatu a fahimci addinin Allah, a yarda Allah shi na Allah, mu bayinsa ne, kuma bam da wanda zan mika wuya mu bi shi mutlakan, mu fi son sa fiye da kawunanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Wanda ta tambaya cewa makocin ita tana da makoci, amma makoci na da mage, mage na ta cutar da ita, ba dama ta ajiye kifi ko ta ajiye wani abin da za ta yi amfani da shi shi magin. Wannan darar, wannan cutarwa ne. Ko dangi sun ci, a samu mutane kirki su masa magana. Cutar ba kyau. Zama yana da haƙƙi, makoci na da haƙƙi a wurin Allah. Wannan cutarwa ne da ba dama ajiye kifin da ke miya da su ko kuwa kaji na bai kamata ba, tunda ba abin da shi abin nan kyanwa zai yi. A samu mutane na gare su sanar da shi a kan hanyar rumana shine daidai. Allah ya samu dace.
Ka so kai abin da kake so daban, ni abin da nake so.
A yan waya, tambayoyin za a yi shayiya bisa wanda zai ba da mana ma zai ba da fahimtar da mutane za su karu a kai. Allah Ubangiji samu dace. Na muna jira insha Allah. Auzu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da Allah ya fi so kama addu'a. Bawa ko yana cikin lafiya, yana kwanci hankali, ana sai gode ma Allah ya addu'a. Barantana halin da muke ciki, aka samu da rashin zaman lafiya, da zuba gindagin, da sace-sace, da rashin tarbiyyar yara, da rashin arziki mai wadata. Uwa uba masu kira zuwa ga addini, wai su wasa kira zuwa ga Allah, bota ma Allah, suna lalace akida mutane, su kirawo zuwa bota ma wani ba Allah ba. Dare da rana tunaninsu ɗaya ne. To wannan mutum zai tashi jajirce ya addu'a, musamman dare, goshinsa yana kasa, ya ce a roki Allah da shi da zuriyansa baki da Allah shirye su zuwa tafarki ma daidaiciya, tafarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani addini sha abin da manzon Allah ya kawo, ba wani wali, ba wani mutum da za a karkato a jegunsa wa billahi lazim shaida an bi a hanyar Allah da manzansa da kuma abin da magabata na ƙwarai suka zo, shine sahabai. Duk waliyin da ya zo bayan shekara 1000, bayan manzon Allah ya bar duniya shekara 1000, shin kafin zuwan su ba zikiri, ba ma manzon Allah salati, ba komai abin da ake yi, ba hailala, ba komai. Shekara 1000, ba shekara 100, shekara 1000. Kur'ani a cike yake, hadisi a cike yake da waɗannan. Shi yanzu bayan shekara 1300 ma aka haifi wasu waliyan, shi za a zo a ringa sayawa ana cewa babu su ba za a ji ni ba.
To Allah ya shirye mu baki ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baiwa Allah da ta tambaya cewa sun yi soyayya da miji, za fara aure da iyaye da kowa, ana farin ciki aka yi aure. Daga baya ba wuce sati 2 ga aka fara dawa da rigingimu. Aka yi saki, sannan miji ya zo ya durkusa ya kuka, aka mayar da shi ita. Yanzu ana haihu, ana da 'ya'ya uku, miji ya sake sakinta. Tana neman shawarwari da abubuwa. Baiwa Allah, cikin zancen ki kin yi maganan da baki da wani dalilin da za mutum na da hali ya gina gida, kuma ya gina maki dan karman kurci, kin ce gidan ba kyau. Ya ce gashi kusa da ke, kin ce lalle ne she ki ibar maki wannan gidan, akan haka kuka rabu. Yanzu wannan kukan da yake, za ki je ki gaya wa Allah? Karkashin sa kike. Ba dalilin za ki je ki kafa cewa ga abin da za yi, da kuma daga baya hankalin ki ya tashi kin rasa abin da za ki yi. Rayuwa kuma shi da hankuri. Zaman da kishi ai ba haram ba ne. Matan da sun fi ku, matan manzo Allah gida ɗaya suke sallallahu alaihi wasallam. Daki ɗaya da suke da shi ba ma falo a ciki. Yanzu shi ya ce shi ya zo yi kuka ya durkusa yana son ki, a dawo da ke, kuma ki zo ki masa wannan. Yanzu ya share ki shekara guda ko magana ma ba yi da ke, kuma kina ta hankalin ki ya tashi. Farko dai ki roki Allah ne ma mafita, tunda kin ce dangi ba wanda ke damuwa da sha'anin ki. Da dangi ba su iya sauraron ki. Kuma da akwai wanda mutum kirki wanda zai iya masa magana, ke ma ki duba halin ki, zuba da halin, da saboda yaran da kuke da su sha zuwa zauna. In kina ganin zan shiga ciki a bani lamba wani tattauna da shi, sha yi. Amma wasu tabi'an da ke da shi, sai kin bari. Ka gan baki ambaci jama'a, amma gidan da daga ciki cikin ce ya ce kwadon ki ce abin da ya faru, kin ce ba za ki ji ba, bari wanda yake ciki. Wani irin wani rayuwa ne wannan? Shi ne miji, ke ne matansa, don me za ku yi haka? Allah shirye mu baki ɗaya. Kuma kin san cewa akidan ku ba ɗaya ba, don me ki auren shi farko? Kuma ko dai ba durkusa kike gaya shi ba, akwai mutuncin da zaki masa ya je ce kina son sa. Ka gan abubuwa mafi yawa kishi ne. Kina magana uwar gidan ba ta, kai kaɗai ke tare da ita a gidan. A ringa jin tsoron Allah, a ringa kai zuciya nesa. Insha wannan tambayan da ta yi cewa ga wannan tana da masoyi guda biyu, amma ta fi so wanda ya zo daga baya. Bayayen ma kuma ta fi so wanda sun fi so na wanda take, wanda suka yi soyayyan farko. Amma akwai wanda ya zo na biyu da iyayensu suka fi so. Yanzu ta auri, in ta ki bin iyayenta, ta je ta auri wancan farko, bata yi laifi ba. Aure soyayya ne. A yi kokara gan cewa an gamsa da iyayenki, ta ce ga wanda ke so. Kuma ban da fitina da cin mutunci. Kuma ki duba mai addini. Ko cikin su waye ya fi addini, waye fi hankuri, waye ke da abin da zai iya riƙe ki. To, amma kar ki ma iyayenki a rashin kunya. Amma za a iya samun mutane manya su shawarce su, sai su fahimce ki, saboda aure ba zai yi ba shi wannan. Aure ba ci amana. Tun da ba ku yi auren ba, ku yi auren ba, duk wanda ka samu ke so shi ku tattauna. Sha daura aure, Allah Ubangiji samu dace, Allah ya zabo maki mafi alheri. Wanda ya tambaye yana bin liman, liman baya ruku'i sosai. Sha samu mutane a tattauna da shi a ce ruku'insa ba daidai yake yi ba, amma ku da kuke bin sa ai kuna da sallah. Sallah ku daban, sallan su daban, sallansa daban. Don shi bai cika ruku'i ba, ku ku cika ruku'i. Bai sujada sosai ba, ku yi sujada sosai. Amma ku samu mutanen kirki a gaya masa, in bai yi ba shi a san yadda za a canja shi. Amma ban da fitina da zagi da bala'i. Wannan shine daidai, Allah ya samu dace.